Idan ke mace ce, ya kamata a ce kin san me nake yi haka. Baki sani ba? To mun yi bidiyo mun ce mata su daina zama akan hayaƙi saboda illar shi ga gaɓoɓin jikinsu. Mata suna ta tambaya, to idan ina so in samu matsi wanda ba shi da matsala, me ya kamata in yi? So akwai abin da muke kiran shi Kegel exercise. Abin da yake faruwa shine a can ƙasan mace akwai wasu muscles wa'anda wa'annan kamar zamu iya ce musu namomi ne da suke taimakawa su riƙe gaɓoɓin da ke ƙasan jikin mace, su riƙe su kakam haka. To in suka riƙe wurin nan ya zama kakam, kun ga wannan ɗan space ɗin, a ce space ɗin vagina ne. Idan suna riƙe da abin nan zai sa vagina ta zama haka. Akwai ɗan space ɗan kaɗan, idan ana so abu ya shiga sai ta buɗe mishi ya shiga. Idan aka gama ta koma ta rufe. To abin da yake faruwa shine wa'annan muscles ɗin wani lokaci sai su zama weak. Wato kenan wani lokaci kamar bayan haihuwa ko kuma dai bayan wasu abubuwa da za su iya faruwa, sai wa'annan muscles ɗin sai su zama weak. Idan suka zama weak ba sa iya riƙe vagina ta koma lokacin da ake so ta rufe ko kuma ta buɗe lokacin da ake so ta buɗe, sai ta koma ga ta nan lagagab. Saboda su ma sun koma ga su nan lagagab. So wannan zai iya sa mace ta dinga jin ta kamar a buɗe. Idan ma lokacin al'amari ya zo sai a dinga ce mata ita fa a buɗe take, ba a jin daɗi yadda ya kamata a ce ana jin daɗi. Wannan matsala ce ga mata da yawa idan har aka samu weakness na wa'annan muscles ɗin, wa'annan namomin da ya kamata a ce sun riƙe wajen nan ya tsaya gagab. So abin da ya kamata mace ta yi shine abin da muke kiran shi pelvic floor exercise. Wannan exercise ɗin yana taimakawa da matsi, natural matsi wanda zai zauna a jikinki ba tare da wani matsala ba. Sannan matan da suke fama da abin da ake kiran shi tusar gaba, wato iska yana fita a gabansu. Wasu matan sai kaga idan suka yi sujjada sai su ce sun ji iska yana fitowa bayan sun ɗago. So abin da yake faruwa shine idan suka yi sujjada sai wurin yayi kamar ya zuƙi iska. Ɗagowan da za su yi sai iskan ya fito, shine mace za ta ce tana samun tusan gaba. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa ne saboda waɗannan muscles ɗin sun zama weak, ba su da ƙarfi kuma yanda ake so su zama suna da ƙarfi. Amma a wasu lokutan wannan tusar gaba ba wai matsala ba ce ko kuma tana nuna wani damuwa ko wani abu, mace za ta iya ta dinga samun ta lokaci zuwa lokaci. Kawai dai idan abun yayi yawa ne za a iya cewa mace tana da pelvic floor muscles weakness, wato weakness ɗin wa'annan muscles ɗin da suke taimakawa domin su riƙe gaɓoɓin jikin nan waje ɗaya. To yaya ake yin Kegel exercise? So abin da zaki yi shine zaki yi kaman kina jin fitsari yanzu da kike kallon bidiyon nan, ko tsaye kike ko zaune kike ko kwance kike, kawai ki kaman kina jin fitsari. So kin yi kaman kina jin fitsari, yi ƙoƙarin riƙe fitsarin nan kai ya fito, a ce gashi nan kina jin shi, kina jin shi, yi ƙoƙarin riƙe shi kai ya fito, ja. Yawwa, ki riƙe, ki riƙe minti sakan 10 sai ki sake, sai ki ƙara ja sakan 10 sai ki sake. To wannan abin da kike yi kina exercising wa'annan muscles ɗin ne. Abin da ake so a yi shine wannan saƙon 5 zuwa saƙon 10 ɗin ki dinga riƙewa, da safe ki so 10, da rana ki so 10, da daddare ki so 10. Insha Allahu cikin wata ɗaya za ki ga bambanci sosai. Akwai waɗanda muka yi consultation da su kuma na ba su wannan shawaran, abin ya musu aiki sosai, sun ji bambanci sosai a can ƙasa inda ya kamata a ce sun ji wannan bambancin. Don haka idan har kina fama da irin wannan, ya kamata a ce kina wannan Kegel exercise ɗin, kuma ki tura ma duk wata wadda kike ganin za ta amfana da wannan bidiyon. Sannan kuma waɗanda suke cikin group ɗin mu fa su tuntuni ma tun ina ga wata ɗaya ko biyu da suka wuce sun san bayani akan Kegel exercise. So idan baki a cikin group ɗin mu, you are missing a lot. Group ɗin free ne, ko sisi ba a biya. Waɗanda suke TikTok suna ta ce min ya za su shiga, ana ta min DM ya za a shiga, ya za a shiga. Za ki iya shiga group ɗin ta Instagram link ɗin mu, akwai link akan bio ɗina na Instagram, ki taɓa shi za ki ga an rubuta group sai ki shiga. Idan kika shiga shikenan duk abin da muka tattauna a baya za ki gani. TikTok ba sa bari ana saka link, ko an saka ma ba su cika bari link ɗin yayi aiki ba, shi yasa 'yan TikTok ke samun matsala akan shiga. Amma ku yi searching sunana a Instagram yanda yake a jikin TikTok za ku gan mu insha Allah, sai ku shiga group ɗin through Instagram ɗin mu. Na ɗan tsayar da 30 days content challenge ɗina saboda rashi da muka yi babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi, ya sa ya huta, ya kyautata makwancinsa. Duk wanda yake da wani abu a ran shi da yake ji ba zai iya yafe mishi ba, Allah ya sanyaya zuciyar shi, ya ba shi ikon yafe mishi. Allah ya yalwanta makwancinsa.
Allah ya kyautata namu zuwan. Yau ne day 14 of 30 days content challenge ɗina. Mu haɗu a day.